Bismillahirrahmanirrahim. Aminan Juna kashi na 31. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban littafin mai suna Aminan Juna. Littafin marubuciya Safiya Huguma, wanda yake zuwa muku daga channel ɗin Mrs. J. Munhum tare da ni Aishatu Idris Abdullahi. Mai sauraro, idan baka manta ba, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda Rumana ke tambayar Muktar hakikanin abin da yake damun shi. Kujera ya nuna mata ya ce ta zauna, sannan shi ma ya samu wata ya zauna yana dubanta. Rumana, ina da yaƙinin kina da ko kuma za ki iya bawa Rayyan magani idan har da gaske kina son shi, ya kuma warke sumul tamkar babu wani abu da ya dame shi. A nan ne muka tsaya. Masu sauraro, ku bani aron kunnuwanku domin jin inda wannan labari zai ci gaba. Idanunta ƙyar kan Muktar, ta zauna ta ji me zai ce. Me ke da akwai? Ba na zaton duk duniya akwai wanda ya kai ni ƙaunar yaran. Hakanan babu wanda zai kai ni son ya samu lafiya. Maganar ma idan ina son shi bai taso ba Muktar. Ka gayan kai tsaye me ke damun yaran ɗina. Kai yake girgizawa. A nutse ya fara bayyana mata duk wani abu da ya sani da ke tsakanin Rayyan da Raihana. Tun idanunta na buɗe tana sauraren shi har ta lumshe ido tana ci gaba da sauraren nasa. Kafin ya kammala tun hawaye ya jiƙe idanunta. Shirin da ta ji yayi shi ke bayyana mata cewa ya kammala. A hankali ta buɗe idanun nata, ta sanya gefen mayafinta tana goge fuskarta. Na gode ƙwarai doctor, na tabbata cewa ba don kai ba babu yanda za a yi na san da zaman wannan ɓoyayyen sirri. Na gode, ta ƙarashe magana tana miƙewa tare da saba Islaha a kafaɗarta. A hankali take takawa, zuciyarta na wani irin harbawa cakuɗe da al'amura daban-daban. A hankali ta tura ɗakin da Rayyan ɗin ke kwance, har yanzu bacci yake. Har ta zura ƙafarta sai ta cire ta dawo da baya. Sam sai ta ji ba za ta iya zama ba. Kai tsaye ta juya ta fice daga asibitin. Motar da ta zo da ita ta buɗe ta shiga, sannan ta tayar da ita a hankali suka fice daga asibitin. Cikin daƙiƙun suka isa gida, ta kulle ta riƙe hannun Islaha suka shiga ciki. Shiru gidan yake kasancewar babu yara, sai Lantana kawai a kicin tana girki. Sanin da zuwa ta yi wa Rumana, ta tambaye ta ina Rehana, ta gaya mata tana makaranta. Ummu fa? Ta sake ba ta amsa. Bata daɗe da shiga ɗaki ba, bacci take. Oke, ƙyale kawai, kada ki tashe ta, ta faɗa tana wucewa kai tsaye cikin falon. Ɗakin Rehana ta tura don a buɗe yake. Bakin gadon ɗakin ta ƙarasa tana zaunar da Islaha kai, sai kuwa ta ɓingire ta yi kwanciyarta. Jinta akan gado, ita ma gefen gadon ta bi ta zauna tana mai da numfashi. A hankali take bin ɗakin da kallo tana tunanin zamanin 'yan matancinsu. Abubuwa da yawa suka dinga faɗo mata. Duk da cewa yanayin ɗakin ya sauya, amma har yanzu gidajensu na nan da yanayin tsarin ɗakin. Sai ta miƙe a hankali ta isa ma'ajiyar hotunansu. Yau tana son gani, tana son tuna wani abu. Ta jawo album ɗaya ta koma gefen gado ta zauna. Ɗaya bayan ɗaya ta dinga bin hotunan tana dubawa, wanda ba ƙaramin sake mata tasiri suka yi ba. Tamkar wani tishi suka yi mata game da wacece Rehana a wajenta. Ta zo tsakiya ta ci karo da littafin. Za ta iya tuna sanda ta ga Rehana na wayan littafin tare da hana ta taɓawa shekaru kusan 3 baya. Sai ta zari littafin ta ajiye album ɗin ta buɗe littafin. Murmushi ta dinga yi a hankali gani yadda Rehana ta zauna tana zana ƙuruciyarsu. A hankali ta gangaro kan kalaman da suka sanya ta ta sake imani, ta kuma miƙe tsaye, hawaye na fita daga idanta. A hankali ta koma ta zauna tare da kifa littafin kan fuskarta. Dama da gaske Dr. Muktar yake? Ashe gaske ne? Don me Sisi, me yasa? Wannan wace iriyar sadaukarwa ce wannan? Wace iriyar zuciya ce haka? Wace iriyar yar uwa ce wannan? Me yasa kika zalunci kanki Raihana? Me yasa kika haramta wa kanki farin ciki saboda ni? Me yasa kika sa na zama silar azabtuwar zuciyarku da rayuwarku tsawon waɗannan shekaru? Tabbas na zama wawuya da na kasa fahimtar abin da Sisi na ke so. Na zama azzaluma da na zama silar azabtuwar Sisi na, wadda burinta a koda yaushe ta gana farin cikin, ta ga cikar burina. Da sauri ta ajiye littafin ta ɗauki hoton album ɗin, ta mai da littafin ciki, ta miƙe ta mayar da album ɗin inda yake ta ajiye. Garin juyowa ta ji wani abu ya faɗo. A hankali ta duka. Zobe ta gani mai ɗauke da double R irin nata ne. Sak, abin da ya raba su da nata wannan na azurfa ne. Ba shakka daga Rayyan ta same shi, don ta san shi a hannunsa, daga bisani ta bar ganinsa. Hakanan bata taɓa ganinsa a hannun Raihana ba. Kai ta girgiza ta mai da zoben gurinsa a fili ta ce, ya isa haka, ya isa, wannan karan fagen na Rumana ne. Ta faɗi tana juyawa wajen da Islaha take.
Ta ɗauke ta sanin ta fice daga gidan ba tare da Ummu ta san ta zo ɗin ba. Duk cikinsu babu wanda ta ce da shi komai. Kujera ta sanya gaban gadon da yake zaune bayan ta gama bashi ti. Idanunta cikin nashi take kallon shi. Ni fa ki je ki ga Muktar ya zo ya sallame ni, babu kwana asibitin da zan yi, Maman Islaha. Murmushi ta yasa ta ce, dama ai ko bai sallame ka ba ka warke ya Rayyan. Kila ko bai sallame mu ba mu gudu gida kawai. Wannan ciwon daga yau ya ƙare, ya zo ƙarshe. Cikin alamar tambaya yake dubanta, sai ta ɗaga masa gira. Eh, duk cutar da ta samu magani, ai kaga waraka ta samu ko? Ka samu Raihana, kaga ya zama dole sauƙi ya zo. Ci gaba da dubanta ba tare da ya ce komai ba. Ita ma kallon nasa take, tana so ta ga reaction ɗinsa. Sai dai duk yadda ya ji mamakin furucin daga bakinta, hakan bai bayyana ga fuskarsa ba. Abin da ya sake saka mata yaƙinin lalle Rayyan ɗin jarumi ne. Bata tsammaci dakiyar har haka daga gare shi ba. Ko da yake ba abun mamaki ba ne tunda ta fuskanci irin wannan dakiyar har ta tsawon shekaru 3 ko 4. Ganin cewa bai da niyyar furta komai baya ga kallon da yake, ya sanya ta cewa, eh yaya Rayyan, wannan karan zaka samu Raihana. Zaka mallake ta. Wani irin zance kike irin haka ne Rumana? Bana son shirme da Allah. Gira ta ɗaga cikin alaman tambaya. Shirme kamar yaya? Raihana ce silar ciwonka. Raihana ce silar rashin sukuninka tsawon shekaru. Raihana kake burin mallaka? Eh. Haka ma ba laifi ba ne. Sisina ta cancanta. Ta cancanci haka. Tana da kyawawan ɗabi'u da kyawun da za ta samu haka. Me laifi a ciki? Wani kallo yake mata jin maganar da take furtawa. Wa ya gaya miki wannan maganar? Kai tsaye ta ce da shi, bai zama lalle ka ji ba. Wannan ba ita ce damuwarka ba. Damuwarka ka samu Raihana, kuma za ka same ta. Shigowar Dr. Muktar shi ya katse musu mai da maganar da suke. Idanun Rayyan ɗin ƙyar kan Muktar. Wani numfashi ya je fiddawa cike da ɓacin ran da bai san dalilinsa ba. Kallon da ya ga Rayyan ɗin na masa kaɗai ya sanya shi shan jinin jikinsa. Da kyau, baka cika alkawari ba. Hakanan ka ci amanar da na baka. Tsaf ya gane kan me yake magana, da haka ya tako a hankali inda suke yana duban Rayyan ɗin. Babu wata mafita Rayyan sai wannan. Zuciyarka ba za ta taɓa daina son Raihana ba. Haka na nufin dawwamarka cikin cuta mai barazana ga yankewar rayuwar ɗan adam. Don me za mu zauna mu zuba idanu ka halaka bayan akwai mafita? Hannu ya ɗaga masa ba tare da ya dube shi ba. Tashi ka fita. Ka je ka rubuto min takardar sallama ta. Ya faɗa kansa tsaye. Ya san Rayyan ɗin sarai. Miƙewa kawai yayi yana murmushi ya kama hanyar ficewa. Idanunsa ya maida kan Rumana. Ki bar maganar nan inda take. Zan batta matuƙar ka tabbatar min ba kwa son juna kai da Raihana. Ido ya zuba mata sannan ya ce, na so Raihana kuma har yau ina son Raihana. Sai dai ba za mu yi aure ba kamar yadda ta sha alwashi a baya. Da sauri ta tara numfashinsa. Alwashin da ta sha ni ce sila, kuma a yanzu ni ce silar zamowar ta matarka insha Allah. Idan kuma na ce ni bana so fa, ko baka so, in dai ita tana so dole ka aure ta, dole na bata farin ciki kamar yadda ta bani. Murmushi yayi yana kaɗa kai. To sai mu gani ai. Zan ga ta yadda za a yi ma mijinki aure da ya riga ya ce bai so ya haƙura. Za ka gani kuwa. Rai ya haɗe tsaf sannan ya ce, kina son ɓacin rai kenan ko? Ka faɗa ta ɗaga. In dai akan wannan ne, na shirya hakan. Na shirya wa duk wani abu da ka shirya, ta faɗi kanta tsaye. Ido ya zuba mata na wasu 'yan sakanni sannan ya jingina kai. A hankali ya sauka daga kan gadon, ya nufi kujerar da ke ajiye gefe, ya ɗauki rigarsa 'yan saman ya zara, ya sanya takalmansa yana duban Rumana. Ita ma sai ta miƙe tana gyara rufin mayafinta. Bai ce mata komai ba, ya isa inda Islaha ke kwance tana bacci, ya ɗauke ta ya saba a kafaɗarsa. Daidai lokacin Dr. Muktar ya shigo riƙe da takarda. Ya dubi Rayyan yana murmushi. Au, da gaske guduwar zaka yi kenan? Eh, ban ga dalilin ci gaba da zamana ba ne a nan. Dariya Muktar ɗin yayi cike da tsokana. Eh kam lallai, ai yanzu baka da dalilin zama, ni ma na yarda da haka, tunda magani na dab da samuwa ko? Harara ya maka masa sannan ya murɗa ƙofar ya ficewarsa. Rumana ya miƙa wa takardar. Ni da Rayyan duk ɗaya ne, ba sai kun je kun biya komai ba. Wannan maganin kawai zai sha na sati 2. Ki yi ƙoƙari madam, ki ga komai ya tabbata. Na tabbatar ke ma hakan zai ƙara kwantar miki da hankali. Uwa uba ladarki na ga Allah. Kai ta gyaɗa tare da faɗin insha Allah Muktar. Na gode, sannan ta bi bayan Rayyan. Yadda ya share ta ita ma haka ta share shi har tsawon kwana 5 tana ta hidimarta ba tare da ta sake tada maganar ba ko ta ce masa wani abu. Tana so ta ga gudun ruwansa. Da dare tana shirin cikin kayan bacci yayin da shi kuma ya kammala nashi shirin, yana tsakiyar gado zaune harɗe da hannayensa yana dubanta.
Gefensa take shirin kwanciya, ya janyo ta ta faɗa jikinsa ya matse ta. Liftai a jikinsa don ba ta iya bijirewa duk sanda ya sa ta a tarkonsa. Cikin dakiya da shan murya ce, "Wai me kike nufi ne? Kina nufin dan kin min tayi na ki amsa shine kika tsiri gaba da ni? Laifi ne dan na aikata hakan? Ok, a gurinki ba laifi bane kenan?" "Eh," ta ce da shi. Ya share ta ya shiga sha'aninsa don ya fuskanci maganar take so a yi ta ja. Da safe yana shirin fita ta dube shi. "Daddy, ina son na je Koki." Ya ɗaga kanshi yana kallonta. "Da daddare kuma?" "Eh." Shiru yayi sai da ya kammala abin da yake son ya ce mata, "Ki shirya da yamma ki je. Bayan sallar isha'i za ni gida sai na ɗauko ki mu taho tare." "To," ta ce masa. Ƙarfe 5 da mintuna ta isa gidan. Lokacin Hajiya Babba na zaune suna ta dambe da gyangyaɗi. Ba ta so bacci ya ɗauke ta ganin la'asar ce. "O, ke kuma daga ina? O, ke kuma daga ina?" Ta faɗi tana gyara ɗan kwalinta da ya karkace yana shirin faɗuwa. Sai ta zauna ta sanan ta ce, "Kai Hajiya, ke dai koyaushe kamar tsohuwar 'yar jarida. Ai ko sanda zuwa kya fara yi min ko kafin tambayar ta biyo baya." "A'a, to ai dole na tambaye ki. Na ganki ne haka da la'asar sakaliya." Sai da suka gama 'yan barkwancin nasu sannan suka gaisa. Ta miƙe ta shiga ɗakin Hajiya Ƙarama don su gaisa. Can ta tadda Kausar sun baje ita da Mila. Baki Ruman ta kama tana faɗin, "Da kyau, wallahi kuna sha'aninku. Wato Mila abin ma ɗan waken zagaye ce ko?" Tana dariya ta ce, "Kin san Allah yanzu nake maganar ki. Na ce mu saka rana zan je na miki wuni. Dama na san dole ki min mita." Nan ta zauna ta kinsu ta game da abokan hira irinta. Sai 6 ta fito ta koma gidan Hajiya. "Ni fa magana na zo mu yi, Hajiya," ta faɗa tana zama gabanta. "Yar nema, dama na san taki ce ta kawo ki," in ji Hajiya wadda ke gyara wa Islaha da ta yi bacci kwanciyarta. Lokaci ɗaya fuskarta ta sauya kafin ta fara maganar, wanda ke nuna cewa magana ce muhimmiya. Hakan ya sanya Hajiya tattara hankalinta kan Rumana. "Hajiya, kin san cewa akwai alaƙar soyayya ta shekaru tsakanin Rayyan da Raihana?" Sai Hajiya ta ɗan yamutsa fuska. "Kamar yaya?" "Hajiya, Rayyan da Raihana suna son junansu tun kafin Raihana ta yi auren fari. Dalilin hakan ne ma ya sanya ta yin aure saboda ni." A hankali ta warware wa Hajiya dukkan abin da ta sani. Da kanta Hajiyar ta sanya Rumana ta mata kiran Dr. Muktar ta waya don ta sake samun tabbaci. Shi ɗin ma bai ɓoye mata komai ba, ya yi wa Hajiya bayani. Miƙa Rumana wayar ta yi, fuskar ta ƙunshe da murmushi. "Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya amsa addu'ata," in ji Hajiya. Sai ta sake gyara fuskarta tana duban Rumana. "Ina fatan kunnuwana ba za su ji wani abu mara daɗi ba dangane da ke ba. Don na tabbata ba tarbiyyar mu bace ko da kin bayyana hakan." Kai ta kaɗa tana duban Hajiya. "Haba Hajiya, haba. Kafin wani ya gayan hakan, ni ya kamata na gaya wa kaina. Kafin na yi wa Rehana halacci, ita ta fara yi min. Rama halacci sai ɗan halak. Ta sadaukar min da farin cikinta, ta je ta auri wani alhalin ba ta da yaƙinin za su rabu. Ta auri wani ta bar min Rayyan na rayu da shi har abada, ita ta rayu da wancan har abada. Ta sadaukar min da Rayyan alhalin tana tsananin son shi. Don me zan kasa raba Rayyan tsakanina da ita duk da son da nake masa? Duk yadda na kai ga kishinsa, wannan ne kawai halaccin da zan mata. Wannan ne abu na farko da zan fara sadaukarwa sisina a rayuwarmu. Ta daɗe tana sadaukar min da abubuwa tun ƙuruciyarmu. Duk abin da nuna ina so tana iya bar min shi, ita ta haƙura. Ita ce wadda ta zama silar daidaituwar alaƙata da Rayyan a san da ya zo ya tadda ni mai tarin abokai da ƙawaye. Sau nawa tana rufin asiri ta mai da laifukan da na aikata zuwa kanta. Hajiya, shekara nawa Rehana ta yi tana jure raɗaɗin rashin wani abu muhimmi da ta fi so a rayuwarta, wanda na tabbatar ni a karan kaina ba zan iya jure shi ba." Kai ta ci gaba da kaɗawa, hawaye na fita daga idanta. "Ba ni da juriya da jarumta gami da zurfin ciki irin na Raiha, amma wannan karan ina fatan na fita dukkan waɗannan abubuwa. Ina fatan na mata sadaukarwa wadda za ta tattara dukkan wata sadaukarwa da ta taɓa yi min. Ina fatan na bata farin ciki kamar yadda ta bani, na bata wata ingantacciyar rayuwa." Jikin Hajiya a sanyaye take duban jikar tata. Tabbas ta riga da ta sani kishi ba ƙaramin abu bane. Halas ne a gun Rayyan ya aure su duka. Hakanan su ma suna da haƙƙin bawa zukatansu abin da suke so. Bai kamata ba kuma ba adalci bane su rintsa ido su ƙi kowa sai ɗiyarsu, su take gaskiya da duk wani abu da ya kamata saboda jin daɗin tasu 'yar. Amma Raihana mutum ce, suna jin ta cikin jininsu kamar yadda ɗiyarsu take. Tana da dukkan wasu halaye managarta wanda sau tari a gunta ɗiyarsu take koyo. Allah ya miki albarka, Umma Rumana. Na gode wa Allah Da baki zama mai son zuciya ba. Duk da dama ita duniyar nau take, yara yanzu ne suka ɗauke ta wajen zama. Ko yanzu ko an jima ko yau ko gobe dole ka barta. Bayan ka barta ɗin kuma babu abin da zai tsaya da za a fasa saboda baka nan. Allah ya sani na daɗe ina yi wa Rehana sha'awar auren Rayyan saboda na san zaki samu managarciyar abokiyar zama. ‘'Ya'yanki za su samu abokiyar zama uwa ta gari. Haka mijinki zai samu walwala da kwanciyar hankali. Kai Rumana take gyaɗawa tana share ƙwalla tana duban Hajiya. Amma Hajiya, akwai matsala. Dalilin ne sanya na tunkarar ki da maganar kenan. Matsala kuma wace iri, Rumana? Na yi zaton daga gare ki ne idan ma za a samu matsala. Rayyan ne, Hajiya. Bata ɓoye mata dukkan yadda suka yi da Rayyan ɗin ba. Ta bayyana mata. Kai Hajiya ta girgiza. Barin da shi. Ɗauki wayarki ki kira min Yusufa da Dalhatun dukkan su ki ce ina son ganin su bayan sallar magariba. Yau nake so a gama ta. Wayarta ta zaro ta kira su. Dukkan su suka amsa cewa suna tafe daga kasuwa, za su zarto da yardar Allah. Ajiye wayar ta yi tana kallon Hajiya. Amma Hajiya, ina neman alfarma guda ɗaya. Ba tare da ta jira Hajiyan ta amsa ba ta ɗora. Idan zai yiwu, ba na son Raihana ta san da maganar nan. A bar ta a rufe har zuwa wani lokaci. Wallahi Hajiya, na san halinta sarai, tana iya bujirewa zancen. Ni na gani, na ji kuma a jikina. Ta sha alwashin Hajiya, ta kuma dage kan ra'ayinta tsawon shekaru. To na tabbata a 'yan watannin nan babu abin da zai iya sauya ta. Hajiya, in dai Raihana ce, tana iya sake auren wani akan ta auri yaya Rayyan. Kai Hajiya ke gyaɗa tana sauke nazarin maganar. To a ɓangaren su kuma shiru dukansu suka yi suna jinjina lamarin. Zuciyar Daɗi Alhaji Fes hakan ya nuna har kan fuskarsa, yayin da Alhaji Yusuf shi ma hakan tashi zuciyar take, amma ya nuna kara bai bayyana ba. Yana tausayin yarinyar, yana tausayin maraicinta, yana ganin kimarta, yana ƙaunarta kamar daga cikinsa ta fito saboda nagartar da take gare ta. Alhamdulillah, wallahi Hajiya, na daɗe ban ji wani al'amari da ya faranta min rai kamar wannan ba. Kullum da batun yarinyar nake kwana nake tashi, sai in dinga ganin kamar gazawar mu ce ta fito da ita daga ɗakin mijinta, alhalin Rumana har yau tana nata ɗakin. Kuma a yanzu babu wanda za mu ba wa aurenta, mu koma mu kwanta mai bacci hankalin mu kwance kamar Rayyan ɗin. Wannan zancen ya yi min daɗi Hajiya ƙwarai. Ya ƙara rage maganar, fuskarsa ƙunshe da murmushi. Hajiya ta sake mai da dubanta ga Alhaji Yusuf. Yusuf, ban ji ka ce komai ba. Gyaran murya ya ɗanyi. To Hajiya, ai ni gani na yi ita Rumana kamar ba mu kyauta mata ba idan muka ce za mu yi haka. Dakatar da shi ta da sauri. Au abin da yara suke so za mu yi ko abin da ya dace? Wa ya san da zancen ma a cikinsu idan banda da ta zo da maganar? Mu ji tsoron Allah, mu duba maraicin Raihana, mu yi mata gata da koda bayan ranmu ba za ta taɓa zargin mu ba. Za kuma ta ci gajiyar abin da muka yi ɗin daga kan 'ya'yanta har jikoki. Kai yake jinjinawa cike da gamsuwa, kusan shi ne mutum na farko da zai so hakan. Ba ya faɗi ba ne saboda yana adawa da abin, kawai kara ya nuna da kawaici. Haka ne Hajiya, Ubangiji Allah ya masa albarka, ya tabbatar da alkhairi, ya sa albarka. Amin ya Allah. Sai ta kuma gaya masa alfarmar da Rumana ta roƙa, sannan ta ɗora. Ni kaina na amince da abin da ta faɗa ɗin. Dan Rayyan na san yadda zan biyar da shi, amma ita yarinyar tabbas za ta iya jin nauyinku, balle tana tsakaninmu za ta dinga ganin kamar wani abu ne. Barin ma mu mata da ba a raba mu da gutsuri tsoma, don haka za ta ga kamar wani abu ne. Don haka ba na son ta sani. Ko da ta san cewa za ya auren nata, amma kada ta san cewa Rayyan ne wanda za ta aura ɗin. Ko su Maiduguri, ku bar su kawai a zuwan wani ne. Idan lokaci ya yi ko ta kama ko zancen ya fito ta sani. Ba su da damar musawa, duk abin da Hajiyan ta faɗa ya tabbata. Nasu kawai amin ne. Alhaji Dalhatu ne ya fara sanya hannun cikin aljihun rigarsa yana faɗin, bari ma ki gani kawai Hajiya. Ya fito da 'yan dubu-dubu, duk da cewa ba sababbi ba ne amma a shirye suke, da alama daga banki ya karɓo su zai yi wata hidimar a tsakaninsu ya ajiye. Ga sadakin ɗana na Rayyan, ₦50,000 ce. Murmushin farin ciki ya kufcewa Hajiya. Tabbas babu shakka wata dangantakar daga Allah take, musamman idan aka gina ta saboda Allah. Ubangiji ya muku albarka. Kai Yusufa, ya ɗauki sadakin ɗiyarka ka ƙirga da kanka. Shi ɗin ma fuskarsa ƙunshe da murmushi ya ɗauki kuɗin. Na san zuciyarsa cike fal da ƙaunar bayan Allah. Ƙasan zuciyarsa cike fal da ƙaunar bayan Allah masu tarin karamci da sanin ya kamata. A aljihu ya sanya yana faɗin, ba ma haka tsakanin mahajiya, ai babu lissafi tsakanina da Dalhatu. Allah ka duba niyyarmu da nufinmu, ka sanya albarka, ka cika wannan haɗin. Ba su bar gaban Hajiya ba, Sai da ya kira tasa mahaifiyar Raihana ya feɗe mata komai, sannan ya haɗa ta da Hajiya Babba suka sake magana. Ita ma addu'a ta yi sosai tare da sanya albarka mai tarin yawa. A bakin ƙofa suka yi kicibis da Rayyan ɗin wanda ke ƙoƙarin shigowa gidan. Cike da girmamawa da ladabi ya tsuguna ya gaida su, sannan ya shiga ciki. Sai da ya leƙa ya fara gayar da Hajiya Ƙarama. Rumana na ɗakin zaune ita da Kausar suna hira. Duk da rabin hankalinta ba a nan yake ba, yana ɗakin Hajiya Babba. Bin hanyarsa ta yi bayan sun gama gaisawa da Hajiya Ƙarama ya fice. Tana zaune inda take, zuciyarta cike da farin ciki. Fuskarta kaɗai za ka kalla ta gaya maka hakan. Ta ɗaga kai tana amsa sallamar Rayyan ɗin tare da yi masa maraba da kuma ɗan tsokanarsa irin na jika da kaka kamar yadda suka saba. Ya ɗauke ta ne tamkar kakarsa wadda ta tsuguna ta haifi abbansa. Rashin kakar a kusa yasa ita yake ɗan jan wasan jika da kaka lokaci-lokaci. Gefen su Rumana ta zauna, ya waiwaya ya dube ta bayan sun gama gaisawa da Hajiya. Yaya dai madan, na kamar a gajiye kike? Kai kawai ta kaɗa masa alamun ba komai. Nazarinta ya kaɗan sannan ya mai da kansa gun Hajiya. Ga furarka, haka na dama maka na musamman. Cewar Hajiya ta tashi da kanta ta ɗauko masa furar daga firiza ɗinta ta ajiye masa haɗe da ludayi. Kusan duk sanda ya zo gidan sai ya sha fura. Yana jin daɗin damun na Hajiya don mai kyau ne har maiƙo yake. Buɗe kwanon yayi yana sanya ludayi ya fara motsawa yana murmushi ya ce, yau ni ne na musamman ɗin? Hala yau auren ake yi da ni Hajiya sosai. Ƙwarai kuwa, ƙiris ya rage ka zama angon mutum huɗu. Kaga mun rufe ƙofa. Dariya ya cikin rashin ba batun muhimmanci, ya ɗauki duka wasa ne irin na Hajiyan. Wa da wa kenan? Ni dai na ce ban yi da ku mun tsufa. Umma Rumana ta kawai na sani. Ai kuwa aure da mu dolan doliya. Ni uwar gida sai Hajiya Ƙarama ta biyu. Rumanan taka dole ta biyo mu a ta uku. Ga kuma Rehan na tafi. Wani saukar lugude ya ji cikin ƙirjinsa har ya kasa haɗiye furar da ya kurɓa ɗin. Zuciyarta ta shiga wurwurar maganar da Hajiya ke yi. Rehanan gaske ko ta wasa? Ko kunnensa ne bai ji daidai ba? Ko wasa Hajiyan ke masa? Kamar ta san me ke yawa a ƙirjinsa sai ta murmushi. Ina cewa ma kaga fitar iyayen naka. Sadakin Raihana na aljihun abbanku Yusufa, daɗin ku Dalhatu har ya bayar. Wannan karan dukkansu shi da Rumana maganar ta daka. Shi kan mukut ya haɗiye furar bakin nasa baki ɗaya lokaci guda har ya so ƙwarewa. Saɓanin Rumana da ta limshe ido tana jin yadda zuciyarta ke daka. Dakan da ta rasa dalilinsa. Gefe ɗaya kuma zuciyarta na mata sanyin ganin cewa ta kusa cika burin sisinta. Wai wace Raihanan Hajiya ke magana? Ya tambayi Hajiyan bayan ya ɗauke kansa daga kallon Rumana wadda ya zuba idanu cike da tuhuma. A'a, Raihana nawa ke gare mu? Ina cewa ɗaya ce ko ƙanwarka ya ga Bukar, Allah ya masa rahama. Sai jikinsa ya mutu baki ɗaya. Ya ajiye kwanon silbar hannunsa ya jingina jikinsa da kujera yana kallon Rumana. Sai kuma ya mai da dubansa ga Hajiya. Hajiya, Rehana ba ta sona. Ni ma na haƙura da ita tuntuni. Na faɗa wa Rumana amma ta ƙi jin magana ta. Ya za ku tilasta bazawara auren wanda ba ta so? Ko a musulunci ba daidai ba ne. Ni dai Hajiya ba na so kamar yadda ba ta so. Da kuwa ta watsa masa bayan ta haɗe rai kamar bata taɓa dariya ba. Abin da bai taɓa shiga tsakaninsa ba kenan. In dai baka son auren Rehana to ƙarya kake, na Rumana ma baka so. Abin da ya yi Rumana shi ya yi Raiha. Matuƙar kuma kana son ganin ɓacin rai daga gare ni, ni Maimunatu, ka ja da auren nan. Idan kuma kana son nuna wa duniya Maimuna, Yusuf da Dalhatu ba su isa da kai ba, bismillah. Maganar ta ratsa shi matuƙa, musamman da yake koyaushe shi da Hajiya babu mai jin kansu, sai ya rasa me zai ce. Duk wata gabarsa ta yi sanyi. Miƙewa ya kawai ya ɗauki Islaha aka faɗar shi ya ce, Hajiya sai da safe. Allah ya ba mu alkhairi. Miƙewa ita ma ta yi ta lalabi mayafinta ta sanya. Hajiyan na sanya mata albarka tare da bata ƙwarin gwiwa. Sannan ta sake jaddada mata kada ta bari sheɗan ya galaba a kanta, ta yawaita addu'a. To masu sauraro, don jin ya wannan auren nasu zai kasance sai in ce ku biyo mu a cikin shiri na gaba.